Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Kannywood. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne da wanda yake shiga masana'antar shirya fina-finai ta Hausa domin ya ɗauko muku wasu daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa ta ɓangarori da dama, tun daga kan jarumai da masu shirya da kuma masu ba da umarni. Muna jin irin muna tattauna da su ta yadda za mu san irin gwagwarmayar da suka sha kama daga fara sana'arsa har zuwa kawowa yanzu. To a daidai wannan lokaci muna tare da ɗaya daga cikin wanda yake ba da gudunmawa ta ɓangaren waƙa, sannan kuma a daidai wannan lokaci idan baƙonmu ya shirya zai yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna wa babban baƙonmu barka da zuwa. Sannan idan kai tsaye za mu fara cikin shirin, a daidai wannan lokaci baƙonmu za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma taƙaitaccen tarihinka.
Sunana Mubarak Musbahu Muktar, kuma an fi sani na da MH Gadon Ƙaya. Na tashi a unguwar Gadon Ƙaya, an haife ni a 1997. Na yi makaranta ta a Gadon Ƙaya, sannan kuma na yi university ta still kuma har yanzu ina nan a zaune a unguwar Gadon Ƙaya.
To a wace shekarar ka gama makaranta?
A shekarar da na fara nan School of Management a shekara ta 2019 na fara, amma kuma still dai yanzu ban dai gama ba, saura kusan shekara ɗaya in gama.
To kenan idan muka ɗan koma baya, ka ce ka gama university, kuma yanzu na ji ka ce management, kenan higher institution kai kenan dai a matakin karatu.
A matakin karatu.
To wane ɓangare aka karanta, ko kuma harkar da aka karanta dama ta shafi harkar inda abin da kake yi yanzu?
A'a. A'a, bata shafi harkar ba. Banking and Finance nake karanta.
To kai tsaye za mu tafi abin da ya kawo mu gabatar da wannan shiri namu. Me ya jawo ra'ayin MH ya fara ya tsunduma harkar waƙa?
Eh, abin da ya ja ra'ayina a gaskiya, ina ganin yanayin yadda mawaƙa suke yi na wajen faɗakarwa da abubuwa dai da dama, to sai na gani ma to me zai hana in shiga harkar in ke ba da gudunmawa. Wannan abin shi ya ja hankalina na fara.
To kawowa yanzu waƙa daga wace shekara ka fara harkar waƙar?
Shekara ta 2014 na fara harkar waƙa.
Shekara kusan 7 kenan zuwa.
Bakwai kenan yanzu.
Eh, to daga lokacin waƙa kamar guda nawa ka yi?
A gaskiya na yi waƙoƙi da dama don sun kai kusan 70 ko 80. A cikinsu kuma akwai waƙoƙin biki, akwai waƙoƙin yabo, akwai waƙoƙin suna, sannan kuma akwai waƙoƙin soyayya.
To daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, wace waƙa ce wadda ta kasance kamar zan iya ce maka bakandamiya ko kuma wadda ta fito da kai aka san ka?
Ita ce Na'ima Zaɓina.
Na'am.
Wannan ita ce waƙa wadda in dai masoyi ya ji ta to ya san waye ya yi ta.
To a kan me kai waƙa, kuma da me ya ja hankalinka kai waƙa, kuma da wane dalili ne ya sa?
A waƙa ce ta soyayya. To abin da ya ja hankalina na yi waƙar, ina akwai wata Na'ima wadda ita fans ɗita ce. To yanayin gudunmawa da take bani na wajen ƙarfafa mun gwiwa akan harkar. To kuma dama yawanci ina ɗaukan sunayen mata ina yi. To sai na ga me zai hana na ɗau ita ma sunanta saboda a yi in faranta mata. Wannan dalilin shi ya sa na waƙan nan.
To kasancewarka ka daɗe a cikin harkar waƙa kawowa yanzu shekara 7, idan a lokaci ɗaya yanzu idan aka ce maka ka rera waƙa haka, za ka iya ta?
Eh, zan iya ta, a ko ina ne zan iya.
To ina so ka yi wa wannan gidan TV namu mai albarka waƙa a yanzu yadda mutane za su ji kuma su nishaɗantu da wannan waƙa.
To babu damuwa.
Matashiya TV, ina godiya domin abin da kuka yi min ni ba zan manta ba.
To mu ma muna godiya. Da fatan kuma za a yo mana waƙa ta musamman a zo a kawo mana ita.
Za a yi muku insha Allah.
To za mu koma can ɓangaren da muke. To kawowa yanzu, ka san a kowane tafiya akwai ƙalubale a cikinta. To za mu so mu ji wani irin ƙalubale ka fuskanta a harkar waƙa.
A gaskiya na fuskanci ƙalubale da dama a gun jama'a da kuma har yanzu dai still dai ina fuskanta. Saboda za ki gani wasu kayi waƙar sai ake ganin cewa ai a wulaƙance kake, wanda kuma wannan ba haka ba ne ba. Basira ce waƙa. Duk wanda kika gan shi a ciki to yana da talent ɗin ne, shi yasa. To waƴannan ƙalubalen da yawa da za ka dinga fuskanta, wani ya kira ka ya ci ma mutunci, wani ya kira ka ya yabe ka, wani ya kira ka ya zage ka, to kuma duk waƴannan abubuwan kin ga duk ƙalubale ne.
To ta ɓangaren gida fa, ko dama suna da ra'ayin ka fara harkar waƙa ne ko kuma babu wannan a tattare da su?
A'a, su ma gida a lokacin da na fara na ɗan sha ƙalubale da dama. To amma kuma yanzu alhamdulillah komai ya wuce.
To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Dandalin Kannywood ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku domin nishaɗantar da ku tare da kuma faɗakar da ku. Za ku iya bibiyan mu a YouTube Mujallar Matashiya da Facebook Mujallar Matashiya da kuma Instagram Mujallar Matashiya. Za mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a Lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Barkanmu da dawowa. To, kamar inda muka tsaya a wancan, mun tambaye ka irin ƙalubale da ka fuskanta. To, duk inda aka ce akwai ƙalubale, to dole a samu nasarori kuma. To, mun san ka samu nasarori da dama ta ɓangarori kuma da yawa wanda ba ma za su iya lissafuwa ba na san. To, za mu so mu ji irin nasarorin da MH ya taka.
Na samu nasara da dama, musamman ga masoya. Kin ga masoya abu ne shi ma wanda nasara ce. Ka tara masoya suna jin daɗin ayyukan da kake yi, to su ma wannan nasara ce. Sannan kuma fanni irin na social media, gidan rediyo su waye za a gayyace ka, za ka je a yi hira da kai. Kin ga wannan shi ma nasara ce. Sannan still yanzu a haka abin da nake ina ƙoƙarin mallakar studio tawa ta kaina. Kin ga wannan ita ma nasara ce a harka.
To, masha Allah. To, kamar da akwai waɗanda za ka ga mawaƙa ne suna yi, amma akwai wani tsari da suke fitarwa nasu na kundi, za su sa waƙoƙinsu a ciki da waye. To, MH ya fara fitar da kundin shi ne ko kuma ana shirin farawa ne?
Eh, na fara fitar da kundi, don a yanzu a wannan sabuwar shekarar ma na yi sabo wanda shine na kusan huɗu ko na biyar a cikin kundin nawa.
To, shi na wannan shekarar ya fita kasuwa ne ko kuma yana shirin fita?
Eh, ya fita, amma kuma ni a wajena a episode muke sakin waƙoƙin, wanda duk Juma'a muke sakin waƙa ɗaya. Muke sakin waƙa ɗaya. To haka muke a YouTube namu na.
To, za mu so ka, na san dai duk wani kundi da za a fitar da shi na waƙa, akwai wata waƙa a ciki wadda ake ɗauka ta zama kamar ta zama, me zan ce, wadda kowa ya fi saninta a ciki, sai a sa wa wannan kundi sunan waƙar. To, za mu so mu ji wace waƙa ce ta ja ragamar kundin wannan shekara da muke ciki na 2022.
Eh, ita ce Ƙarshen Zance.
To, me ya ja hankalinka ka yi waƙar, kuma me dalilin da yin waƙar ita Ƙarshen Zance?
Saboda isar da saƙo ne ga masoya. Isar da saƙo ne ga masoya. To shine wannan shine dalilin da ya sa na yi ta.
To, za mu so kaɗan rera mana baiti kaɗan daga ciki.
Ba damuwa. Ƙarshen zance na abar fahari ke ɗai na yi nuni, in ba ke ki sani akwai matsala babba zan damu. Wannan shine.
To, MH yana da ubangida a harkar waƙa?
A'a, ban da ubangida. Ni ne ubangidan kaina.
To, amma kuma akwai, za ka ga duk da ka ce baka da ubangida, akwai wanda za ka ga yana ɗan ɗora ka a hanya, yana kuma maybe kafin ka fara shiga harka akwai wanda ka je ka nemi shawarwarinsu ta ɓangarori da dama, musamman waɗanda suka daɗe a cikin harkar, waɗanda suka nuna maka da waye, ko duk wannan kai baka bi waɗannan matakan ba, kawai ka fara ne?
A'a, ban bi wannan matakan ba, saboda farkon waƙata da waƙoƙin yabo na fara. Kuma daga baya sai na shiga cikin waƙoƙin soyayya.
To, ka fara daga waƙar yabo kuma ka canza ka juye zuwa waƙar soyayya. To, me ya ja hankalinka ka bar wannan ɓangare ka dawo ɓangaren waƙar soyayya?
A'a, ai shi ma har yanzu waƙoƙin yabon ina yi. Ina yin su sosai gaskiya. Amma dai waƙoƙin soyayya ne sun fi yawa akan waƙoƙin yabon.
To, kawowa yanzu waƙar, duk da ka ce ka yi waƙa sun kusan 70, to da wa'incan na soyayya da kuma wannan, ko kuma iya waƙar soyayya ce ka yi ta ta kai kamar 70 ɗin?
A iya gaba ɗayansu idan kika haɗe su za su kai haka. Da ita waƙar soyayyar da waƙoƙin yabon da na biki da na suna. Waɗannan duk su ne in kika haɗa za su kai waƙoƙi 70 ko 80.
To, wane irin mataki MH yake buri ya kai a nan gaba?
Eh, matakin da nake buri wanda bai wuce duk wani mawaƙi abin da yake buri ba shine ɗaukaka.
Na'am.
Kuma ɗaukakan nan in na same ta, in Allah ya yadda, Ina son in taimaki na ƙasa da ni waɗanda suke tasowa, wanda za ki ga suna da basirar yin abun, to amma kuma za ki ga ana ɗan daddaƙile su. To shine wannan, shine burin na.
To a kasancewarka kana waƙa ta soyayya, akwai wata waƙa wadda ka yi aka saka ta a cikin fim ne ko kuma ba a fara ba har yanzu?
Eh, akwai waƙar da aka sata, ita ce So Ne a Raina. Kuma shi ma fim ɗin shi ma sunan nasa ne So Ne a Raina.
Kenan waƙar ce ta ja ragamar fim ɗin kenan.
Eh, zan iya cewa waƙar ce ta ja ragamar, zan kuma iya cewa saɓanin haka. Amma dai waƙar ita ce a cikin fim ɗin.
To kasancewarka ka kai shekara 7 a cikin harkar waƙa, to na san dai akwai irin abubuwa wanda ka sani wanda kuma mai tasowa a yanzu bai san wannan abubuwan ba. To wace irin shawarwari za ka ba wa mawaƙa masu tasowa a yanzu?
Eh, shawarwarin da zan ba wa mawaƙa masu tasowa a yanzu shine sai kai haƙuri a komai, sai kai haƙuri ba ma iya a harkar waƙa ba. To harkar waƙa tana da wani abu, za ki ga mutum ya taso bai fi waƙa biyu uku ya yi ba sai ya dinga jin cewa shi ɗaukakan nan yake so. Wanda kuma wanda suke ciki wasu sun yi shekara sama da 10, wasu sun fi shekara 15 amma har yanzu ba su samu ɗaukakan nan ba. To idan mutum ya bi a sannu a sannu da kuma yin biyayya, to Allah yadda zai cimma burinsa.
To wane irin saƙo ko fatan alkhairi za a yi wa masoya da kuma masu kallon ka a daidai wannan lokaci?
Eh, fatan alkhairin da zan musu shine bai wuce su ci gaba da ba mu kulawa sannan kuma su ci gaba da ba mu shawarwari ta ganin cewa mun dinga kawo musu waƙoƙi masu ma'ana wanda za su ci gaba jin daɗinsu.
To masu kallon mu, saboda yanayi na lokaci a nan za mu kawo ƙarshen shirin na yau wanda yake zuwa muku a tashar kallo ta mujallar Matashiya. Kuma a yau muna tare da ɗaya daga cikin jarumai wanda yake ba da gudunmawa ta ɓangaren waƙa. Na san waɗansu da dama sun san shi, waɗansu kuma ba su san shi ba. Baƙon namu shine MH Gadon Ƙaya. To a daidai wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kada ku manta kuna kallon shirin dandalin Kannywood ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka: Facebook mujallar Matashiya da Instagram mujallar Matashiya da YouTube mujallar Matashiya. A madadin ni da na gabatar da kuma wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni Amina Tahir Muhammad Riskuwa nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.